Me zan ce gabaki ɗaya da wannan al'amari. Abu dai bai yi daɗi ba, Hajiya.
To ya za a yi? Ai ba a tara sani ga Allah. Ni ma na san haka za a yi zan yi ne? Al'amari ne ya riga da Allah ya kaddaro haka za ta faru, za ta faru, bayan da za a yi sai dai a yi haƙuri.
A'a, ga shi nan ma zuwa.
A zai ci da addini, kuma ya ci da addini, ya burudin zamani, lamarin launi launi.
Abin da kika yayi kyau. Ki ɗauki yariya ɗan nan gida, ke je kin haɗa kin kai wuri kin sai da ita, kun haɗa baki don cin mutunci. Abubuwan da muka yi a nan gidan kin sani. Ina karɓar fansho, ba abin da nake da fansho da zaman kaina nake. Ki gaya mata abin da ake yi mana. Fansho ake ɗauka ake aikawa gidan, yana kashewa da shi, yariya ma yana hata da abinci. Ki sami ta dinga duka. Kina zo kin zauna kin yi da bas, kina zauna abinki.
Haƙuri za ka yi, baban Zainab.
Kina ba za ki wofi.
Haƙuri za
Daga maƙotanku har gidanku har komai naku zan tumurmuza ku yau. Mutanen banza, mutanen wofi.
Kai baban Zainab, maganganun da kake gaya min ya ishe ni. Saboda neman abin arziki shine yanzu ni za ka yi min na tsiya, ji nake iya taka rasa miji ta yi, kuma na zo ne hanyar auren an yi auren kana muna, kuma yanzu dan abu ya lalace za ka zo kana gaya min magana. Ni ma fa na iya masifar wallahi. Ba soja ba ko ƙarfe ne kai wallahi daidai nake da kai. Tsohon banza tsohon wofi, kana takamar kai soja ne? Ni fa na hula ce, na fi ƙarancin mutunci wallahi.
Ƙyale ta. Ƙyale ta. Haƙuri za ka yi.
To ki je ki rubuta.
Hankalinka ba ɗaya da ita ba. Ka rabu da ita.
To ki je ki rubuta, an dai an ga gawanta ma ni ne. Wannan an gawanta ni ne.
Haƙuri za ka yi. Haƙuri za ka yi. Allah ya huci zuciyarka.
Haka ne ta fara da bawa da mamaki.
Abu dai ya riga ya faru. Abu ya riga ya faru.
Kina ga miki maganar da ki sani ba.
Ai haƙuri.
Kada ta fara da bawa na mamaki.
Haƙuri, haƙuri za ka yi. Ni dai haƙuri zan baka.
Shage.
Zan.
Haka ne dole ka shawo duka.
Muna cikin wani hali na rayuwa na kunci, kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, dalilin guda ɗaya ne, barin Allah da muka yi. Allah ya ce idan muka bar shi sai ya bar mu ya haɗa mu da shugabanni wanda za mu shiga cikin ƙaƙa na kayi na rayuwa. Kuma duk wanda ya ce zamani ba Allah ba ne, ƙarya yake. Allah shine zamani. Zamani na Allah ne, lokaci na Allah ne. Saboda haka yau za mu ɓaro ta mu tsine wa mutsiyata ƙasa waɗanda suka ƙi addinin Allah suka jefa mu a cikin ha'ula'i. Abin yana daga gare mu, don haka ba na jin tsoron kowa, ba na jin tsoron uban kowa.
Malam, wa ya baka izinin ka shigo kasuwa ka dinga yin wa'azi? Ina shaidar ka ta izinin an baka ka shigo kasuwa ka yi mutane wa'azi a nan?
Ko ba ka ji? Ci da addini.
Muna so.
Allah ka tsine wa masu ɓoye kayan abinci. Duk mutumin da yake ɓoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Malam, magana muke ma.
Ko na na'am.
Magana muke maka. Ko baka san hukuma bace a gaban ka ba? Ina shaidar izinin ka zo ka yi wa'azi a cikin kasuwa ka tara mutane?
Ni ai almajiri ne, kuma kowa ya riga ya san almajiri yana da doka ne. Ni ba abin da na karanta, ni fa ba aikin ku nake na constitution ba. Eh, ba aikin ku nake na constitution ba, aiki nake na addini. Yawwa, aiki nake na addinin musulunci. Eh.
Dakata, baka ji abin da aka faɗa a gidan radiyo ba? Duk wanda zai zo ya wa'azi sai ya je ya karɓo wannan takardar shaidar izinin an amince maka zo ka yi wa'azi a kasuwa. Ina taka?
To ni ai an tantance ni, ai da kaɗin ne ban karɓa ba.
An tantance ka, kan ne ba karɓa ba.
Eh, eh.
To mu je yanzu zaka karɓa ID card ɗinka a police station.
In je ina?
Police station.
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Walillahi alhamd! Allahu akbar! Na yi gamo da masu baƙaƙen kaya. Allahu akbar! Allahu akbar na saduda! Allahu akbar na saduda! Allahu akbar na saduda!
Komai in ka shuka a dole ka girba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.